A yau dai mun dawo muku da sabon labari akan cece-kuce da mutane suke yi akan lalatan da ake yi da manyan 'yan Kannywood kafin shigowarsu cikin masana'antar Kannywood. To abin tambayan ita ce anan. Shin ana yin lalata da manyan 'yan matan Kannywood kafin su shigo cikin masana'antar Kannywood? To kafin mu baku cikakken bayani akan wannan lamarin, in kai sabon zuwa ne cikin wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana kararrawar sanarwa, domin yin hakan shine kaɗai zai baka daman samun sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. Mun gode.
Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun.
An daɗe ana yi wa masu yin fina-finan Kannywood kallo a matsayin mutane da ke bata tarbiyyar al'umma. Kazalika ana yi musu duba da mutane da ke aikata masha, zinace-zinace da yin luwadi da sauransu. Sai dai sun sha musanta wannan zargin da ake musu. Amma duk da haka mutane sun kafa hujja da yadda suke nuna tsiraicinsu ga jama'a. A kwanakin baya dai tsiraicin Maryam Booth ya bayyana a cikin social media da ma kafafen sada zumunta, daga bisani sai kuma ta Safara'u ta kwana 90 ya biyo baya. Wannan ma ɗaya ne daga cikin abin da mutane ke lura don cewar manyan matan Kannywood sun riga sun saba da lalata kafin shigowarsu cikin masana'antar Kannywood. Rahotanni sun nuna cewa 'yan matan fina-finan Hausa na jin tsoron fitowa fili su faɗi abin da ke cikinsu game da zargin da ake yi musu na maɗigo da ma kuma lalatar da ake yi da su. A musulunce irin wannan zargin na buƙatar kwakwaran shaida kafin a amince da shi. Sai dai a kwanakin baya akwai wata ficacciyar jaruma da ta taɓa shaida wa BBC cewa akwai manya masu ruwa da ke saki a cikin masana'antar Kannywood da suka nemi yin lalata da ita, amma ba su cimma burinsu ba. Jarumar, wacce ba ta son a ambaci sunanta, ta shaida wa BBC cewa ta yi rantsuwan cewa wallahi mutanen da take ganin mutuncinsu a harkar Kannywood ba su da yawa, domin yawancinsu in ka buƙaci ka shiga cikin fim ɗinsu za su nemi yin lalata da kai. Sai dai wannan ba tarbiyya ne da addinin Musulunci ya koyar ba. Ta kara da cewa jarumi Ali Nuhu ne kawai bai taɓa nuna son yin lalata da ita ba. Da alama wannan batun nata na da alamun gaskiya, saboda wani darekta ya shaida mana cewa irin wannan badakalar da ke faruwa a masana'antar Kannywood ta sa yake janye jikinsa a cikin wannan harkar fina-finan Hausa. A yau dai mun dawo muku da sabon labari akan ficaccen mawaki kuma mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara. A karon farko ficaccen mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya tsoma baki tare da yin sabuwar waƙa game da halin rashin tsaro da ke addabar mutane a jihar Katsina. Mutane da dama sun daɗe suna so su ji abin da mawakin zai ce game da yanayin da al'ummar Katsina suka tsinci kansu na matsalar rashin tsaro a jihar, kasancewarsa na Bakatsine. Wasu na ganin kwata-kwata mawakin gumzai da bakinsa, ba zai iya ce komai ba game da kisan kare dangi da ake yi wa talakawa. Sai dai kwatsam a ranar Talata 23 ga watan Yuni, Rara ya saki sabuwar wakarsa mai taken "Gwamnar Misali Mai Haƙuri Ne". Wakar mai kimanin minti 15 da sakan 14 ya sha bamban da irin sauran waƙoƙin da mawakin ya saba yi. A waƙar mawakin ya yi kira ga al'ummar jihar Katsina da su haɗa kai, babu batun APC ko kuma PDP. A cewarsa matsala ce da ta addabi kowa, babu batun APC ko kuma PDP a cikin lamarin nan. Haka kuma a cikin waƙar ya bayyana cewa addu'a ce ya kamata kowane ɗan jihar Katsina ya dage da yi don ganin cewa matsalar ta zo ƙarshe. Mawakin ya kara da cewa wannan annoba a ɗauke ta a matsayin kaddara wadda kowa da ke kan mulki zai iya fuskantar ta. Shahararren jarumin fina-finan Hausa Zaradin ya ce yana jin daɗin tube rigarsa a duk lokacin da yake wasan fim.
Jarumin ya bayyana haka ne a wata hira ta musamman da ya yi da BBC na Hausa a shafinsu na Instagram a ranar Laraba. Ya ce hakan yana dangantaka da yadda yake yawan yin atisayen motsa jiki, wato gym. Kuma tuɓe riga wani salo ne nasa, kamar yadda tauraron fim ɗin India Salman Khan yake yawan yi a cikin fina-finan Bollywood. Zahraddeen ya ce ya fara fitowa ne a fina-finan Hausa ne a shekarar 2003 a wani fim mai suna Makamashi. Haka zalika tauraron ya ce Ali Nuhu ne mai gidansa a Kannywood, saboda shi ne ya fara taimaka masa kuma ya yi masa jagora a lokacin da ya fara shiga harkar fim. Fim ɗin Daga Ni Sai Ke shine wanda ɗan wasan ya fi so a cewarsa, sannan ya ce ya yi fina-finai kamar 50 zuwa 60. Har wa yau Zahraddeen ya ce ya fi son ya fito a matsayinsa na mugu sabanin wasu abokan sana'arsa. Haka zalika ya ce bayan sana'ar fim ya kware daga sana'ar ɗinki, sai dai ya yi ritaya daga wannan sana'ar a shekarar 2004, amma yana da shagungunan ɗinki da ya mallaka a halin yanzu. A ƙarshe dai jarumin ya bayyana rashin jin daɗinsa dangane da matsalar tsaro da ake ci gaba da fuskanta a arewacin Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya, lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Amin summa amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyayenmu, wallahi mu ji tsoron Allah. Iyaye su ji tsoron Allah. Inda fa iyaye ke da haƙƙi akan yara, yara ma na da haƙƙi akan iyaye, which Allah dole ya tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wani irin rayuwa muka sa kanmu, wai kaga uba da kanka wai zaka zauna wai ka ce ma ƴarka in ta kawo maka miji kafin ta gama university baka yafe mata ba? Akan me? Akan abin duniya? Baka yafe mata ba? Irin kalma wannan kalma, wani irin mummunan kalma ne wannan? Ko kuma wai ka zauna kana rubuta wani written agreement da yarinyarka akan cewa sai ta gama university za ta kawo maka miji. Duk da wani dalili? Tana da kuma mai santa. Wallahi in dai ka hana ƴarka aure tana da mai santa tana university, wai da zumma sai ta gama, Allah sai kun yi shari'a ga ita a gaban Allah. Allah kuma in ta je ta faɗa wani halin zinace zinace ko wani abu, wallahi kana da commission, kana da haƙƙi, ba ka iya sani. Yanzu rayuwa ta lalace, zaka ga wai yarinya na 300 level, wai uba ya dage ko wai ko 400 level, wai ya dage sai ta gama shekara 6 ko 7 na law da take yi ko medicine. Kaji wai yana gaya maka ka bari a dai samu ta gama ta bar university, in ta je ko internship ne, tana ko in ta gama irin kafin ta yi service, in ta yi service kafin ta residency, sai a sa ranar sai a aure. Duk ina kuke da garanti? Ina kuka yi da Allah cewa ƴar kaza ma ta gama jami'ar lahiya? Ina kuka yi da Allah cewa za ta kai next day? Ga abin da take so. Wai iyaye ku dinga tunanin ba gaira ba dalili. Ina kake da garanti ma cewa in ta gama medicine din ko law din ko menene za ta samu natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwarta? Duk ba Allah ne yake ganin dama ya ba da kwanciyar hankalin ko natsuwa ba. Wata za ta zo, wata activist ko wata feminist za ta zuga maka mata ta ce ga ƙawata, ga ƙawata ne guri na barista ce, ai da ta gama ta je ta law ɗin nan, ka tambaye ta da take lawyer, kafin ta gama law din ta zama lawyer ba a lawyer ta ba. Ba gaira ba dalili mutane kan ya dinga kullewa. Yau mace first ladies nawa aka ba su digiri? Ku tambaya first lady of the mace mai lamba ɗaya yanzu a ƙasar nan, a ina ta digiri? I mean, she only need a supportive husband. If he's supportive, shikenan kawai. Wanda zai supporting ɗinta shikenan. Yanzu bana tsammanin kana da bukatan sai kai yama kana gaya ma wane cewa kana wani agreement da mijin matar ka cewa ce karatu. Ba wanda bai san daɗin karatu ba, wanda ke ƙauyen ƙauyen ya san daɗin karatun boko. Amma sai a dinga komawa ana saba ma Allah saboda karatun boko. Waye bai san daɗin karatun boko ba? Muna magana ana ganin kamar mu dan ba 'yan bokon nan ba ne, ba mu san boko ba. Waye bai san daɗin karatun boko ba? Mutane nawa suka fara digirin a gidan mazajen su, ga sunan lami lafiya lau suka gama. In dai zai iya supporting ɗinta, ya san daɗin abin, yana da tausayi, zai iya tausaya mata. Amma kawai a zo a ce wai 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 ka sai ta gama karatun boko ka hana ta aure fuskanci da, it's understandable always in ba ta da miji, in ba ta da miji it's understandable, ba ta samu miji ba shi ka ba ƴarka haka gida zaka razube. I'm not kuma telling you cewa wai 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 boko lalle gidan iskanci ne. Yes, iskanci mai tallan masara a titi ma na iya yi. Amma mun san influence, mun san temptations da ke university din yanzu. The environment is so dirty. I cannot count the number of people I know da sun je universities a mutanen kirki, wallahi environment ya canza su. Dama akwai abin da ranka na so, naturally system ɗinka na so, kuma ka je ka ga yes, you are finding it so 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 cheap. Me zai hana mutum ba zai ko ba ganewa zaka yi ba? Ka in ta dawo gida ta iya dawo gida kaga kullum ita ke karanta Alkur'ani a falon kama. Wallahi ba ganewa zaka yi ba. In ka jefa ƴarka a wannan halin, ka shirya me zaka gaya ma Allah? Wallahi iyaye, ka shirya ka jefa ƴarka a hali tana son boko, tana da mai santa, kuma mutumin kirki ne, yana da abin yi. Because akwai exceptional cases, maybe yaron mashiririci ne ko wani abu, ko ba shi da sana'a, ko ba Allah a ran shi, ka gane wannan is understandable.
Amma yana da abin yi, mutumin kirki ne, zai iya rike maka ita, yana da dattaku. Wai ka ce sai ta gama karatu? Na rantsi da Allah da ya halicce ni, ni yanzu ina da ɗan ɗa namiji ma, ba ya mace ba. Ina da ɗan ɗa, ina da hali, wallahi sai na aurar da shi, ya je ya dawo gida ya dinga ganin matar shi. Wallahi sai na aurar da shi yana university din. Rayuwar nan duk ba a san wa zai lasting ba. Ni na san me ido na yake gani, ni na san me ido na ya gani a baya. Duk wannan in iskan masu zuga muku ƴaƴa auren wuri, auren wuri, babu wanda ya damu da zinan wuri. Dukkan su ba wanda ya damu da dama zinan, ba wani abu a gurin su, saboda majority of them dama mazinatan ne. I'm sorry to say. Duk matar da ta zo gidanka ta ce ku bar ta ce kaza, ku bar ta ce, ka tambaye ta tsakaninki da Allah, ke kafin ki gama university, kin gama university namiji bai san ki ba? Akwai mutanen kirki, of course, amma ba mutanen kirkin ba ma su suke wannan campaign din, suke zuwa suke ga maka cewa kakka aurar da ƴarka sai ta gama university ba. Yanzu ya zama kamar zunubi, kamar baka san me kake ba, ka aurar da yarinya ka bata gama university ba. Lalacewa ya kai wannan extent. Mutane nawa ne ba su gama university ba sai a gidan mazajen su? They always give the bad examples. Ga wancan ta fara university din, tana farawa tana zuwa 200 level, tana haihuwa, shikenan karatun shiriri ce, mijin baya iyawa, ciki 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 ciki. Nawa suka yi? Nawa ne suka yi? Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, da ƴata ta dinga zina gwara ta je ko family planning ta yi har ta gama university din. Wannan ni ba abin da nake gudu shine duk ka yakin da zaka je ka pushing a saba ma Allah. Duk abin da ake avoiding kenan. Yau kuma mutane ba su damu ba, mutane ba su damu ba. Gani ake normal ne, chilling ne kawai, ki je ki university ɗinki, ki university ɗinki lahiya lau, ki duk abin da zaki. Allah ya kare mu. Wallahi iyaye ku kiyaye. Muddin yakka na da mai santa, mutumin kirki ya zo neman aurenta, wallahi ka aurar da shi. Rahama ne, ba ƙaramin falala Allah ya maka ma ya baka ikon ya baka ya mace, ya baka ikon ta girma a hannunka har ta kai matsayin aure. Wallahi ka karasa wannan darajar da manzon Allah ya ce na ka miƙar da ita mijinta, ka kai ta gidan mijinta. Wallahi baka san matakin da ka taka ba. Wata aljanna ce nan baka sani ba, malam. A zamanin nan kuma ka samu mai son mace ka irin yarinya in tana lokaci, tana lokaci, sanda take kuruciyarta take tashi, ka samu ka aurar da ita. Otherwise sai sun girma, sai dai ta buge sanda za ta gama university din kuma sai ka zo kai zaka ringa cewa, "To wance an gama an yi service, ki fito da miji." Ta fito da miji a shago za ta ga mijinta siya, ko a Jumia ake order miji? Sanda take da masu santa kai dinan ta, sai yanzu ta gama university kuma ka zo ka ce ta fito da miji, da wani dalili? At long last yasa zaka ga matan ba su auren wanda suke so. Zaka ga wani auren, yes, wannan an aure shi ne saboda shi ya satisfying condition din wanda zai iya zama da ni. Sai dai ta bage da auren Professor Gambo, Alhaji Audu mai yadi ko wani abu, saboda shine mai kuɗi, shi zai iya kulawa da ita, ko wani Major Adamu ko Colonel Adamu, wanda ba ma ta ganin shi sai so uku uku a wata, sai so ɗaya a wata uku. So ina kwanciya a hankali a irin wannan? Ina kwanciya hankali? Ina amfani irin wannan rayuwa? Mutane nawa ne, gwamnati nawa yanzu sai a gidansu matan suka karatu? Ogarsu ma ina ga maka ba a gidan mijin nata ce karatu ba. Amma kawai kanmu ya dode. Allah ya kiyaye. Akwai haƙƙin ƴaƴanmu akan mu. Wallahi mu ji tsoron Allah, dan zamu ma Allah explaining. In kama ɗanka ka kamata ba ta samu ba, ko kuma ita ta nuna ni da ke nuna kina mara choice ne. In dai kina da wanda yake son naki, wallahi in dai kina son shi yana son ki, to ki aure kawai, ki je gidan shi. Ni zan iya ci gaba da biyan kuɗin university din, in ci gaba da biyan kuɗin university in ke ki je ki zauna da mijinki. In kuma zai iya, fine, shikenan, ba wani abu ba ne, ban dora mai dole ba. Amma in ta je ta yi tsakaninta da Allah, ka bata option, bata da miji, bata ta je zina, ka fita haƙƙinta. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu da wannan santsin da lalacewar zamani da ya same mu. Wallahi ka aurar da shi, rahama ne, ba ƙaramin falala Allah ya maka ma ya baka ikon ya baka ya mace, ya baka ikon ta girma a hannunka har ta kai matsayin aure. Wallahi ka karasa wannan darajar da manzon Allah ya ce na ka miƙar da ita mijinta, ka kai ta gidan mijinta. Wallahi baka san matakin da ka taka ba. Wata aljanna ce nan baka sani ba, malam. A zamanin nan kuma ka samu mai son mace ka irin yarinya in tana lokaci, tana lokaci, sanda take kuruciyarta take tashi, ka samu ka aurar da ita. Otherwise sai sun girma, sai dai ta buge sanda za ta gama university din kuma sai ka zo kai zaka ringa cewa, "To wance an gama an yi service, ki fito da miji." Ta fito da miji a shago za ta ga mijinta siya, ko a Jumia ake order miji? Sanda take da masu santa kai dinan ta, sai yanzu ta gama university kuma ka zo ka ce ta fito da miji, da wani dalili? At long last yasa zaka ga matan ba su auren wanda suke so. Zaka ga wani auren, yes, wannan an aure shi ne saboda shi ya satisfying condition din wanda zai iya zama da ni. Sai dai ta bage da auren Professor Gambo, Alhaji Audu mai yadi ko wani abu, saboda shine mai kuɗi, shi zai iya kulawa da ita, ko wani Major Adamu ko Colonel Adamu, wanda ba ma ta ganin shi sai so uku uku a wata, sai so ɗaya a wata uku. So ina kwanciya a hankali a irin wannan? Ina kwanciya hankali? Ina amfani irin wannan rayuwa? Mutane nawa ne, gwamnati nawa yanzu sai a gidansu matan suka karatu? Ogarsu ma ina ga maka ba a gidan mijin nata ce karatu ba. Amma kawai kanmu ya dode. Allah ya kiyaye. Akwai haƙƙin ƴaƴanmu akan mu. Wallahi mu ji tsoron Allah, dan zamu ma Allah explaining. In kama ɗanka ka kamata ba ta samu ba, ko kuma ita ta nuna ni da ke nuna kina mara choice ne.
In dai kina da wanda yake son naki, wallahi in dai kina son shi, yana son ki, to ki aure kawai, ki je gidan shi. Ni zan iya ci gaba da biyan kuɗin university din.